A daidai lokacin da rashin tsaro ke ci gaba da barazana, musamman ma a arewacin Najeriya, rundunar tsaro ta sa kai wato Civilian JTF ta shirya wani gagarumin taro a Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna domin tunawa da gwarazan jami'anta waɗanda suka riga mu gidan gaskiya yayin gudanar da aikinsu, inda rundunar tana shirya wannan taron ne a duk shekara, inda mambobinta daga sassa daban-daban na ƙasar nan suke tara gudunmuwa domin tallafa ma waɗannan marayun domin rayuwarsu ta inganta a nan gaba. Bari mu je mu kalla yadda wannan biki ya gudana.
Wani ɗan lokaci ƙanƙani shi ma zai rasa ran shi. Dukkan mu gabaki ɗayan mu babu wanda ke da garanti ko tabbaci zai fita daga taron nan lafiya ba tare da ya rasa ransa ba. Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayen waɗannan da suka rasu gabaki ɗaya. Mu kuma da muke raye, Allah ya sa ta mu ta yi kyau, ta yi albarka.
Rundunar tsaro ta sa kai ta Civilian JTF ta shirya gagarumin taro a Rigasa da ke ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin babban kwamandanta na ƙasa Aminu Sani domin tunawa da gwarazan jarumanta da suka rasa ransu a bakin aiki, tare da bada gudunmawar tufafi da kuɗi ga iyalan jami'an nata da suka riga mu gidan gaskiya.
Iyalan Sama'ila ɗan Zaki, Zaki marigayi, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa kurakuransa. Iyalan marigayi ɗan ƙara, iyalan marigayi ɗan ƙara sai su gabato domin su karɓi saƙonsu.
In kula da maraya, in tausaya wa maraya, domin ni ma wata
A jawabinsa a wajen taron, Malam Tahir Umar Arrigasiyu ya yi nasiha mai ratsa zuciya akan irin riƙon da al'umma suke yi wa marayu tare da jan hankali akan mahimmancin kula da marayu.
Yan uwa masu girma, fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wata ran ya ɗaga 'yan yatsun nan guda biyu, ga sunan, da wannan ɗan yatsan da wannan, sai ya ce: "Ana wa kafilul yatimi ka hatai." Da ni da mai ɗaukar nauyin maraya haka muke, in ji manzon Allah, fil janna, a aljanna. Ma'ana duk wanda zai tausaya ma maraya to neighbor neighbor ne na manzon Allah a aljanna. Yan uwa masu girma, a yau idan aka kama wasu yara sun yi laifi, ga kwamanda nan babba, wasu yaran an kama sun yi laifi, da an bincika sai a samu marayu ne. Makota da aka mutu aka bar su ba su ɗauka ba, dangi ba su yi ba, babu wani wanda ya taimaka, babu wani wanda ya kawo agaji. Yaron nan yana buƙata. In yarinya mace ce, ta fara bin maza, tana miƙa kanta, tana samun abin da za ta ci. Wanda bai da tausayi ya wulaƙanta ta, ya ci mutuncinta, ya ci mutuncin kunyarta, ya batta babu mai so, saboda ta riga ta lalace. Yan uwa masu girma, mu ji aron mu cewa wata ran mu ma za mu bar marayu. Mai magana wata ran gawa ne, an jima ƙarshen ta wanda yake tsawai a bayana ne, kila wata ran DPO ne, kila abokina ne da muka zo tare, kila mai ɗauke ɗauke ne. Dole za mu tafi. Ina da 'ya'ya, kana da 'ya'ya, duk muna da 'ya'ya. In har muna so a kula da 'ya'yanmu bayan ba mu, to mu kula da 'ya'yan waɗanda su ma suka rasu suka bar yaransu.
Su ma kwamandojin rundunar ta Civilian JTF daga jihohi daban-daban da suka hada da jihar Nasarawa, Kogi, Plateau, Kano, Neja, Kebbi da kuma kwamandoji daga ƙananan hukumomin jihar Kaduna da suka hada da Makarfi, Ikara, Birnin Gwari, Lere, Kubau, Kudan da dai sauransu, sun miƙa gagarumin gudunmuwar da suka tattaro daga yankunansu domin tallafawa waɗannan marayu.
Launching wannan kalanda a ₦10,000. Oke, area ne tsofaffin sojoji. Ba mu gaji ba, muna tare da ku, za mu ba ku namu gudunmuwa har koyaushe.
Da kuma talakawa ne, Allah ta'ala ya rufa mana asiri baki ɗaya. Kuma ina miƙa jaje na ga su marayu da iyayensu baki ɗaya.
Abin da ya gwanin ban sha'awa yanda kwamandojin rundunar da sauran mambobinta da wasu daga cikin al'ummar Rigasa suka tara wannan gudunmuwa domin tallafawa marayu.
Ina ƙara yi ma su iyayen waɗannan yara mata da mu baki ɗaya ta'aziyya, da kuma su tabbatar da cewa waɗannan iyayen yara da suka rasu, waɗannan jami'an tsaro, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana a cikin Alƙur'ani, duk wanda ya mutu akan hanya ta Allah ba ya mutu bane, rayayye ne. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya, rayayyu ne insha Allah. Saboda haka idan da mun san martaba da kyakkyawan zato Da za mu yi wa waɗannan bayin Allah, mutum zai gwammace shi ma ya mutu akan hanyar Allah. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu.
Balle ka tuna da maraya. A wannan gaba ina kira ga al'umma kamar da shi komanda na Kaduna State ya wannan bayani, don Allah duk wanda yake da hali ya sa jari shi a cikin wannan sadakatul jariya ne. Ni a ciki ni kai na ina fa zan ba da ₦100,000 a ba wa.
Ina godiya. Duk Najeriya ba wanda suka amfana da kamar Civilian JTF irin gundumar Rigasa. Abinda bayin Allah nan suka mana, da baka isa ka gangara tsallaken train station ba. Akwai inda da dama muna kallo muka haƙura. Gona ta tunda na je ta gangaren kwata ban ƙara komawa ba. Wallahi duk wanda ya mutu akan fagen kare al'umma ya yi don Allah, wallahi muna sa mushi ran rahama a gurin Allah.
Wakilin babban jami'in rundunar 'yan sanda na yankin Rigasa da kuma wakilin kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense sun halarci taron, inda suka jinjina wa rundunar ta Civilian JTF bisa wannan ƙoƙari da gudunmuwarsu a fannin tsaro a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya.
Zuwan Civilian JTF shi ne aka samu zaman lafiya a ƙasar nan baki ɗaya, ba ma Kaduna ba. Muna roƙon Ubangiji Allah ƙarfafa muku gwiwa, mu haɗa kai da muka saba da ku, mu ci gaba da aiki tare.
Ƙofa ta a matsayin DO na nan Rigasa, ƙofa ta a buɗe take. A kowane lokaci zan yi farin ciki da ganin aiki tare da sauran other agency da ma tsaro baki ɗaya na nan wannan yanki.
Da ƙarshe dai kwamandan rundunar na Civilian JTF na ƙasa, Aminu Sani, ya ja hankalin shugabannin sashe-sashe na rundunar da su bi doka da oda yayin gudanar da ayyukansu.
Kowane ne dan Civilian JTF, duk wanda ne ma laifi ya yafe, ni ma na yafe ma kwamandojinmu na state state fatan alkhairi. Ina kira da wannan damar nake so in samu dama in gaya ma su yayyenmu na wannan tafiyar da sa'o'ina da wannan na girma, don Allah don Annabi, membobi ban yarda suna rena mana abokanmu ba, yayyenmu, yan uwanmu, kwamandoji na state state. Su kuma kwamandojin ban yarda su ci zarafin wani ba ko su cuce shi. Duk abin da ka ce za ka yi cuta, ba za ka yi ba. To da wannan damar nake kiran dama, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. In ka duba ɗan sanda, ga irin uniform ɗinsu, baya yarda ya sa kayan soja, soja baya yarda ya sa kayan ɗan sanda, civil defense baya sa kayan ɗan sanda, baya sa kayan soja. Saboda mu ma Civilian Joint Task Force muna so mu fitar da tsari guda ɗaya, kuma duk abin da aka ga gyara ba a gyara mu ba, Allah ya isa.
4, 5, 6.
Kainuwa dashen Allah, maƙiyanka sun tsala, ka zamo abun koyi, madara saman shayi, mai farin tunani ne, mutum na mutane ne, duk duniyar ga ta gane, mai gidanmu gwaska ne, a gare mu bango ne, majingina tsayayye ne, oganmu oga ne, garkuwan matasa ne, sannan madubi ne, mu ce da shi sahihi ne, jarumin mu gwaska ne, Aminu Sani garin ban girma.
Allahu kai ka ba wani can ba maza jiran maza kai ne farko, makiya suna gani kayo karko, kiwa a daji gagar mai tarko, jarumtaka na yan baya ga ɗauko, maza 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 kumbar dutse, tashi komiya kusawa ce, hanyar ka babu mai bin sai race, mai takama da hayan rabani, sun taɓa kai sai dole, yanzu Kaduna ta wuce wa da tsara, bayan sara suka bayan shara, masu farautar waya duk sun kaura, sanadin da musa komanda ba saura, sai godiya muke yi wa Allah, karin jinjina gare ka ne Allah, Shehu da sama za su tsere ka cilla, ina dai ya kulla.
To yanda wannan biki ya gudana kenan, inda kwamandojin ita wannan runduna ta Civilian JTF daga jihohi daban-daban suka tattaro abin da Allah ya hore musu domin tallafawa waɗannan marayu da jami'ansu suka rasu suka bari a matsayin nasu gudunmuwar. Da fatan gwamnatoci da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro da kuma attajirai za su riƙa zuba hannun jari domin tallafawa maraya, la'akari da irin ladan da ke tattare da tallafawa marayu yake da shi.